Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin duk sanda mai gidanta ya koma gurin aikinsa Abuja, sai ita kuma ta gayyaci ‘'yan maza guda biyu wai su taya ta kwana.
Sai ta ce kawai mu tafi ɗakin ta mu je mu kwana. Ta ce ma yaranta duk su je su kwanta. Sai aka ɗauko mana bargo muka fara shimfiɗawa a ƙasa.
Shi kuwa wani ɗan gwangwan, buhunsa na gwangwan ɗin ya ratayo a kafaɗarsa, amma sai aka ga buhun ya yi wani sunƙunƙun ana ta ɗan kusur-kusur a cikinsa. Bayan kuma dama ta wajen wasu ‘'yan ƙananan yara da suke yin wasa ya fara wucewa.
Muna cikin tsakar gida muna zaune kawai sai muka ji ana yin ihu.
A hannu guda kuma, sirrin ɓoye ne ya fito fili dangane da batun matashin nan da yake tallan kansa.
Na je gidan shi kuma masu gadi suka hana ni shiga, har sai kama ni za su zane ni, suka ce to an na ƙara dawa za su ɗau hukuncin da ya fi haka a kaina.
Akwai kuma rahoton kimiyyar duniyar bil'adama duk a cikin shirin na wannan rana, ku biyo mu.
Yakasai English Center ta fara ɗibar ɗalibai maza da mata masu son koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class. Sannan akwai level 1 domin koyon Turanci daga tushe, sai ajin koyon hira kai tsaye wato level 2. Akwai ajin koyon public speaking wato magana cikin taro level 3. Domin samun form ku je kantin Laila Store a kasuwar Tarauni ko shagon Abdul Rimi a gidan Ɗan Asabe da ke Zoo Road, ko a shagon Femi Bookshop da ke ƙofar Nasarawa, ko gidan mai tangaran a kantin Kwari wanda ke kallon 'yan hula titin Plaza, ko a shagon Usman Sadauki da ke 'yan koli a kasuwar Ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani ku kira 08060353031 ko 09078590276. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai.
Rayuwa wata aba ce da aka ta'allakanta ta da cewa in gausa ce ta jin daɗi ko akasinta, a saboda haka mai zai sa ba za mu alfahari da kanmu ba da kuma inda muke, musamman ma mutanen da muke mu'amalantar rayuwa da su ta abokantaka, abokanan hulɗa da kuma abokanan aiki don cimma wani buri na bai ɗaya, wanda hakan yakan sa mukan samu mabambantan ra'ayi na yarda ko ƙin yarda. Duk yadda ƙalubalen rayuwa yake, yana da matuƙar kyau mu zama masu imani da Allah subhanahu wata'ala, mu kuma ƙara yarda da matsayinsa mafifici da kan saka mu a hanya madaidaiciya, ya kuma kare mu akan al'amuranmu na yau da kullum ba tare da muna saka zargi ba akan abin da ba mu da masaniyarsa, wanda hakan yakan haifar da rudani a tsakaninmu. A saboda haka yana da matuƙar muhimmanci a gare mu da mu saka kishin Najeriya a zukatanmu fiye da burinmu da kuma tunaninmu, ba don komai ba sai don ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Wannan zai taimaka matuƙa gaya don gina ƙasarmu a bar alfaharinmu domin samun zaman lafiya da haɓakar arziki ba tare da nuna bambancin yare ba ko na addini, kamar yadda muka yadda cewa ƙoƙarin 'yan mazan jiya ba zai taɓa tashi a banza ba. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga kamfanin El Samad. El Samad.
Ambasada Alhaji Nasiru Muhammad Dan Faranshi.
Alhaji Sabiu Idris Kunya.
Na farin cikin gayyatar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam halartar Maulidi karo na 15. Manyan baki na musamman Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Khalifa Sheikh Qaribullahi Sheikh Nasir Kabara. Baki na musamman Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Comrade Aminu Abdulsalam. Malamai masu jawabi Sheikh Abdullahi Uwais Limanci, Sheikh Warshu Madabo, Sayyidi Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Sheikh Jabir Al-Ansari, Sheikh Nasir Abubakar Goron Dutse, Sheikh Jamilu Alqadiri. Manyan baki mai girma dan masanin Kano, mai girma ɗan ruwatan Zazzau, mai girma sarkin fawar Kano, mai girma sarkin ƙofar Waika, mai girma wakilin Dallatin Kano, sha'irai Malam Magaji 'Yan Tandu, Malam Bashir Dan Musa, Malam Kabiru Dan Dogarai, Malam Jamilu ƙofar Waika da sauran sha'irai. Za a gabatar da wannan maulidi ranar Laraba 27 ga watan Rabiul Awwal, daidai da 3 ga watan Nuwamba. Gurin maulidi ƙofar gidan Alhaji Nasiru Dan Faranshi dake ƙofar Waika, layin Kadi Musa, bayan masallacin Halifa Isyaku Rabiu. Za a fara wannan maulidi daga bayan sallar magariba zuwa wayewar gari. Mai gabatarwa Sheikh Ɗanlami Albadalawi.
Mai sauraro, barkanmu da warhaka, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin.
Ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba, laƙabin ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu kwance rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samu, za mu fara yada zango a teburin labarai mu karɓa taƙaice.
Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce akwai yiwuwar samun ƙaranci tare da tsadar kayan abinci a Najeriya a shekara ta 2022. Hakan dai na kunshe ne cikin wani bincike da hukumar ta fitar, inda ta ce za a fuskanci tsananin tsadar a Najeriya sakamakon ƙarancin noma a wasu yankuna. Gwamnatin tarayya ta ce ƙananan yara sama da miliyan 12 ne ke cikin fargabar zuwa makaranta sakamakon har-haren 'yan ta'adda da ake kaiwa a wasu makarantun ƙasar nan. Shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Ibrahim Gambari ne ya bayyana hakan a wani taron ƙasa da ƙasa mai takin kiyaye makarantu da ya gudana a birnin tarayya Abuja. A nan kuma ƙungiyar ƙwararru masu jinyar idanu ta ƙasa ta ce lokaci ya yi da mutane za su rinka zuwa duba lafiyar idanunsu sau biyu a shekara, domin dai gujewa kamuwa da hawan jinin idanu da ke ƙara yaɗuwa a tsakanin al'umma. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne yayin taron ta na shekara-shekara da ta gudanar a ɗakin taro na Coronation da ke gidan gwamnatin Kano. A nasa ɓangaren, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya sami wakilcin mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, cewa ya gwamnatin Kano za ta ɗauki ƙarin ma'aikatan lafiya nan ba da jimawa ba. Ahmad Rabiu Ja'en ɗauke da labaran.
To kafin mu je ga jigon rahotanninmu na yau, jakada Al'amin Junaidu Muhammad zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka yi zargin wani ɗan wiwi da ya sha ta gaya masa ƙarya ya banka wuta a maƙabarta.
Saƙonmu na farko cewa yake makabarta ba wajen shaye-shaye ba ne, daga Mustapha Abubakar Kurna. Shi kuma Aliyu mai Manchester cewa yake inda ranka ka sha kallo, Allah ya samu dace, amin. Allah ya raba mu da shaye-shaye, sako daga Malik Son Umar. Matashi kai kuma ta nan ka bullo, sako daga Ashiru SS Wudil. Shi kuma wannan ra'ayin cewa yake subhanallahi, wuta daga makabarta, kar ka manta gidan kowa ne, sako daga Khadija Faki. Kai jama'a, makabartan ma ba a bata a baya ba, sako daga Atiku Jigawa. Tab, shan wiwi a makabarta, Allah ya shirya, sako daga Biliya Shekara. Ke duniya ina za ki da mu, to Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, sako daga KB Gas Beach. Haba bawan Allah, ka rasa inda zaka sha wiwi sai a makabarta, sako daga Mujahid Tiga. Bawan Allah ka tuna fa kai ma fa can za a kai ka, daga Safiya ya Ukarkarna. Allah ya shirya mana matasa, sako daga Amira Ibrahim Sarki.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wata mata ne da ke garin Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna, wadda aka yi zargin duk sanda mai gidanta ya koma gurin aikinsa Abuja, ita kuma sai ta gayyaci ‘'yan maza guda biyu wai su taya ta kwana. Ka ji wata baƙar gayyata da ta kauce hanya. Maimakon ta je ga mai gida sai ta wuce kai tsaye zuwa ga ‘'yan maza guda biyu. Ga dai jakadan Suda na can jihar Kaduna tun a lokacin korona kuma har kawo yanzu.
Ita dai wannan matar auren mai suna Aisha Muhammad, 'yar kimanin shekaru 27 kuma mazauniyar hayin Malam Bello da ake zargin ta kan ajiye wasu maza guda biyu a gidanta. Ga dai ta bakin mazan da ake zargin ta kan ajiye su a cikin gidan nata.
Wata rana ne mun je gidanta, maman mama, sai ta ba mu bargo ta ce mu je ɗakin can mai shimfiɗa tun da ba kowa.
Me kuka je yi dama?
Kwana muka je ranar.
Ya bai kuka santa?
Dama abin da ya sa muka santa sanadiyar wani abokina, sai muka ga shi ma yana kwana a gidan, sai wata ya ce ko za mu zo mu kwana ne, sai muka ce to bari mu kwana. To shi yaron cikin dare ma sai iyayen shi suka kira shi sai ya tafi gida, mu sai muka ce bari mu kwana, sai ta ce kawai mu tafi ɗakin ta mu je mu kwana. Ta ce ma yaran ta duk su je su kwanta, sai aka ɗauko mana bargo muka fara shimfiɗawa a ƙasa. Mun fara kwanciya, ba mu kai ga yin bacci bare can tana gefen mu akan gado haka, mu kuma muna ƙasa. Sai kawai cikin dare ta taɓa ni na tashi, ta taɓa wancan ya tashi, sai ta ce kan mu ji tsoro, ai ba abun tsoro ba ne, mu zo kawai mu kwanta. Sai muka zo, na ɗau alƙawarin Allah yadda baran sake irin wannan abun ba.
Ta ne ya haɗa da ita, muna zuwa muna kwana ɗakin ta.
In kun ji kwanan me ake? Aƙalla so nawa kuka taɓa yi?
Ya fa irga.
Sai dai ko da muka tattauna da matar ta ƙaryata wannan zargi da ake yi mata.
Wannan yaron ne kaɗai ya zo gidana, shi wannan biyo wancan yake yi. Ni in gaskiya suka faɗa, kada Allah ya ban abin da nake nema nan duniya da lahira. Wallahi ƙarya suke yi min, saboda lokacin da suka ɗiba a gidana kawai 4 days ne. Kuma maganan kuɗi da nake basu, ba wani kuɗi nake basu ba. Wani lokaci 100 naira ne, 200.
To yanzu ga da yake a hannu, yanzu me zaki ce masu hali irin wannan?
To Allah ya shirye su.
Su ma iyaye ga da ake zargin Aisha Muhammad ta ajiye su a cikin gidanta sun nuna matuƙar takaicinsu.
Ni wallahi kwata-kwata bai yi min daɗi a rai ba. Allah ya shirya min wanda irin yaro.
Yau kwanan 9 bai kwana a gida ba, abin bai min daɗi ba.
Da ike ƙungiyar sa kai ta Civilian JTF ce ta yi nasarar cafke su, hakan ya sa muka ji ta bakin shugaban ƙungiyar a jihar Kaduna, Aminu Sani.
Lalle akwai iyayen yara da suka kawo korafi wajen mai unguwa, shi kuma mai unguwa ya je duba ya ga haka ne, ya kawo mana ƙara. Nan da na aka tafi da aka kamo su aka zo da su. Dama matan kwanaki ma mun neme ta a Kinkinau akan laifin sata, to kuma sai ga wannan ya abun nan. Shi yasa yanzu muka kama ta da su yaran duka, muka tattara su muka handin ɗinsu a wajen hukumar 'yan sanda na Rigasa.
Abdulmajid Muhammad Kura, Baba Suda daga jihar Kaduna.
To Abdulmajid, sai mu ce ala kyauta, zargin irin wannan cakwakiya haka kamar wadda ta zauna da zazzagawa? Au, ashe fa maƙotaka da su, gwara mu ɗana wasa. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyin kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, nan kuma sirrin da ke ɓoye ne ya fito fili a yanzu, dangane da batun matashin nan shi ma ɗan asalin jihar Kaduna, wanda ya zo Kano wai yana tallan kansa, inda bayan hukumar Hizba ta kamo shi ya shaida wa kwamandanta, Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina cewar, ashe wai wani wulaƙancin mai wulaƙanci ne ya jefa shi a halin.
Na zo ganin sarkin waƙa, ban samu ganin shi ba, na je gidan shi kuma masu gadi suka hana ni shiga, har suke mai ikirarin in suka ƙara kama ni sai sun zane ni. To ni kuma sakamakon bayan da zai in gan shi, duk inda zan nema a garin Kano na zo na nema ban same shi ba, haka yasa guziri na ya ƙare. To haka yasa na ƙara koma ƙofar gidan har suka kama ni za su zane ni, wani tsoho ya zo ba su haƙuri. Sai suka ce to kan ƙara dawo, an na ƙara dawo za su ɗau hukuncin da ya fi haka a kaina. Ni kuma ganin haka gashi ban da kuɗin da zan koma gida, shi yasa kawai na ce to ni gwara ma in sai da kaina in huta, sakamakon wanda zo ganin shi ban gan shi ba.
Kuma shi sarkin waƙa tukuna wane ne? Muna so mu ji wanda kake sarkin waƙa, ya sunansa?
Alhaji Nazir M Ahmad.
Alhaji Naziru M Ahmad, a ina yake?
A nan garin Kano yake.
To, ko da a shafukan sada zumunta ma an yi zargin an sake yi wa matashin halin ‘yan waƙar, ko da dai ba duka ba. Haka bidiyon ya ta zagayawa, amma dai ga wani ɓangare na muryar.
Ya yi posting a social media kan yana neman ka, kuma da dama na ga mutane sun tura masa nambar ka. Har yanzu Nazirin bai baka ji kiransa ba?
Har yanzu ni gaskiya ban ji kiransa ba.
Idan ka samu nambar Naziru, ko da bai kirawo ka ba, za ka neme shi kenan?
Na samu namban shi ma, ina da su sun kai kala biyar, duk in na kira ba sa shiga.
Amma ka yi masa test?
Na yi test kala kala, ban samu reply ba.
To, kai ma matashi in banda abinka ka bi mawaƙi? Ko da dai ai yanzu ka ga irin girman kai na mawaƙin, da ma kuma tsabar jabberanci wato girman kai da jin wata izza, ko da dai au kai ashe fa celebrity ne. To, kwamandan Hizbar dai ya yi wa matashin wa'azi ya ƙyala mawaƙi ya kama Ubangiji.
Domin yana cikin manyan laifuffuka guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya lissafa.
Farkon wanda ya fara faɗa, mutumin da ya sayi ɗa ya ci kuɗinsa haramun ne.
A babana ne ya kira mamana ta da su.
To shi babanka ya san ka shawarce shi cewa zaka sai da kanka?
A bai sha ban.
Ka shawarci wasu daga cikin 'yan uwanka?
A'a, na yi tunanin an kama ni ne za a tozarta ni a cin mutunci. Sai aka zaunar da ni ake gaya mun ga abin da Allah ya ce a yi, ga abin da Allah ya ce a bari. Na yarda na canza ƙudurin akan cewa zan sai da kaina, na janye. Ina ba musulunci haƙuri da al'ummar musulmai, na gane kuskure na.
Kuma mun gamsu, sannan za mu duba inda wani abu da hukumar Hizba take gani tana da shi na wani abu da za a tallafa maka bakin gwargwado.
To, ai dama duk wanda ya bar Allah da ma'aiki ya kuma ƙaurace wa iyaye ya taho gurin mai waƙa, irin haka ce take faruwa a kansa za ni tattar da mujimu. Bakin iyayen ke musu rubdugu gaba ɗaya duk su watse su yi kata-kata. Allah Ubangiji ya kyauta, amin za mu leƙa kasuwa.
Ɗan Baushe ne jikan Baushe, Muhammad Sani ɗan Baba Sarki mai magani cikin ilimi, bincike da ƙwarewa.
Ina al'ummar da ke da larura, Allah yayi lokaci yayi, ku yi dogaro ga Allah, ku zo ku karɓi maganin samun warakar ku.
Wannan saƙon kira ne ga masu rabon samun waraka da ikon Allah. Za a same shi a nan garin Kano, Gunduwawa, layin masallacin Juma'a, kusa da injin Isa mai niƙa, ko a kira lambar waya 07083704595 ko 08051073635.
Sai kun zo.
Sabon shirin samun rancen kuɗi na Narsal Agnes ƙarƙashin bankin CBN an bullo da shi ne don ƙarfafa masu ƙanana da matsakaitan sana'o'i da bunƙasa harkar noma da masu shirin fara sana'o'i. Kamar yadda shirye-shiryen baya suka yi nasara na bada bashi da tallafi a lokacin barkewar annobar COVID-19. Sabon shirin samun rancen na Narsal ya tanaji samun rance na sama da naira miliyan 3 ba tare da bada kadara ba, wadda za a biya a tsawon shekaru 7. Shiga cikin shirin bada horon na kwanaki 5 tare da kamfanin Rip African Initiatives don samun sanin gudanar da sana'o'i 10, za a biya naira 10,000 kacal don samun horon kan sanin dabarun noman zamani ƙarƙashin shirinmu na Koma Noma, wato Back to Agro. Za a iya samun horo ta kai tsaye a ofishinmu mai lamba 40 Dan Marke, kusa da Stanbic IBTC Bank, daura da NNPC Depot da ke Hotoro, Kano.
Ko a kira lambobin waya kamar haka: 09126951415 ko 08083321573. Ƙudirin Reef African Initiative ne na samar maka ci gaba a harkokin kasuwancinka.
Makarantar nan da ta yi fice wajen koyarwa daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe ga masu buƙata, wato Alu English Academy da ke Zoo Road, na sanar da waɗanda suka biya kuɗi cewa ranar 7 na watan gobe, November, za a yi tantancewa domin a bawa kowa ajin da ya dace da shi da ƙarfe 10 na safe a makarantar WKP da ke Zoo Road. Har yanzu ana sayan fom a kantin Sadaraki da ke kallon gidan Zoo a ₦500 da kuma biyan kuɗi domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zuro. Wata 3 ne kowane zango. Bayan aji na Asabar da Lahadi, akwai kuma aji na musamman da kuma ajin dare domin 'yan kasuwa. Muna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da tsari na koyo da koyarwa mai kyau domin magance muku matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329 a hanzarta kada a makara.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, karamar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda shi wannan magani yana da wahalar samu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To.
To mu kuma cikin iko da Allah ya yi mana, shi yasa ka ga mun zo mu sanar da maganinta da muke da shi a halin yanzu. Wannan maganin yana ƙone cutar ne saboda yawancin jama'a sun saba cewa wasu ma suna faɗin cewar ba maganinta. To Allah subhanahu wata'ala sai ya hore mana maganinta da muke da shi, wanda in har mutum ya gwada yakan rabuwa da ita gaba ɗaya, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa yi ba. Muna da amincewa daga hukuma. Amincewar da hukuma ta yi mana nema ya sa ta yi mana rajista ta ɓangaren maganin, saboda ta tabbatar da cewar yana yi. Babban ofishin mu a nan Karmami yake, ƙaramar hukumar Gabasawa, ko kuma a gidan Abdulrahman Sarkin Aska da ke garin Yar Kanya. Ana iya samun mu a lambar waya 09039627177.
Marabanmu. To, a nan kuma wani ɗan gwangwan ne rataye da buhunsa na gwangwan a kafaɗa, amma kuma sai aka lura buhun ye wani sunƙunƙun ana ta ɗan kusur-kusur a cikinsa. Bayan kuma dama ta wajen wasu ƙananan yara da suke yin wasa ya fara wucewa.
Muna cikin tsakar gida muna zaune, kawai sai muka ji ana yin ihu. Muna fita sai ashe ɗana ne ya sa a cikin buhu an ga kafafuwan yaro yana motsi. Da na fito ni na rikice ne ma haka, dan ni ƙawayena ne ma suka riƙe ni ma har na shiga cikin gida. Dan har yanzu ni ba a hayyaci na nake ba, kawai ina dai yin magana ne dai kawai haka.
To, an fa dangana da matashin shalkwatar ‘yan sanda da ke can Bompai, har ma kuma shi ɗin ma mai magana da yawun rundunar ‘yan sandan, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya magana da shi.
Abubakar.
Abubakar wa?
Abubakar Bilyaminu.
Shekarun ka nawa?
Shekaru na 15.
A ina kake da zama?
A Tudun Wada.
Da me da me kake sha?
Ina shan fari, ina shan sigari.
Me fari?
Farar ƙwaya azuwal. Gaskiya ni dai na kuskure.
Wane irin kuskure kai?
Na ɗauki yaron da ba nawa ba na sha a cikin Eh.
Abu ka sa yaron? Me za ka yi da shi?
Wallahi ni dai ba sa yadda zan da yi ba, amma ina shawara yadda zan yi da shi.
To kai me sana'anka?
Ni gwangwan nake.
Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kuma yanzu haka an fara gudanar da bincike akan wannan lamari. Da zarar an kammala bincike, duk wanda aka samu da laifi a wannan satar yaro za a gurfanar a gaban kotu domin a yi hukunci.
Ala kyauta. Za mu je ga ci gaban rahoton kimiyyar duniyar bil'adama, wanda jakadiya Nafisa Ahmad take kawowa a kowane mako.
Makon da muka yi ban kwana da shi, mun ji ba a iya zuwa duniyar taurari. A wannan mako kuma ga masani Nazifi Umar Alaramma don jin ko a ina taurarin suka samu haskensu.
Shi ne daga usulin sinadaran da Allah ya halicce su da su. Da yawa daga cikin su sinadarin hydrogen ne a cikin su su wayannan rana. An sani kuma ko da bom wanda dan adam yake hada hydrogen, shi bomb shine mafi ƙarfi. Saboda haka idan atom da atom na hydrogen suka samu collision, suna so su zama abu ɗaya, zuciyar atom da zuciyar atom ta haɗe, shell ɗin ya bugi ya fashe, to su ture da juna, to wannan yana samar da farfashewa da rugurgujewa irin wanda bama-bamai suke yi. To wannan farfashewa da tarwatsewa da take samar da haske, suna fallatsar da haske.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za mu ji kowanne tsawon lokaci hasken taurari yake ɗauka kafin ya sauko duniyar bil'adama. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Ina 'yan mata da samari, 'yan kwalisa, Alhaji da Hajiya, hamshakin kamfanin sayar da kayan sakawa na zamani Mado Tex and Son na muku albishir ɓangaren sayar da zafafan suturu samfarin na nan gida Najeriya da sauran ƙasashen duniya, a tamfofi masu inganci da kiki bari irin su Holland, Super Holland, Julius Holland, English Work, Cote d'Ivoire, shaddodi muna siyar da gazina, Super Impreto, Ultimate, gami da sauran shaddodi kala-kala. Ga masu wankan yaduka kuwa muna da Filtax, Selsa, Stretch Cotton, Boil, 3D yadi da sauransu. Hamshakan mata masu caɓa ado da leshi kuwa mun yi musu tanadin zankaɗa zankaɗa irin su Swiss lace, Organza lace, Shada lace, Boil lace, abin sai wanda ya gani. Muna nan a shago mai lamba 7, lamba 8, lamba 9, lamba 10 da lamba 11 a rukunin shaguna na kan titin IBB daura da Sani Abacha Stadium da ke kasuwar kantin Kwari, ko kuma lalube mu ta shafin yanar gizo Instagram, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube akan Mado Tex and Son.
Ta WhatsApp a lalube mu akan 09129223223 ko a kira mu akan 08128223223. Muna da tsarin kaiwa abokan kasuwancin mu kayayyakin da suka siya har gida. Majotex and Son, muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Domin ci gaban mu Kano, kuma dafawa hukumar tara.
Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na sanar da dukkanin al'umma, musamman masu ababen hawa da suka haɗar da kurkura, a daidaita sahu, baburan hawa, kanta, a kurkura, trailer, tanka da dukkanin ababen hawa. A yanzu haka hukumar ta soma karɓar kuɗin yin fakin na ababen hawa, wato parking permit. Wannan al'amari dai ba sabon abu ba ne, dama yana nan a cikin dokoki na hukumar tattara kuɗaɗen shiga kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya sahale. Da naka al'ummar jihar Kano masu ababen hawa, ku tabbatar cewar a duk inda kuka yi fakin na ababen hawan ku a ko ina a faɗin jihar Kano, za ku biya wani ɗan kaso na aji abin hawan ku da kuka yi. Kuma ku sani cewar hukumar tattara kuɗaɗen shiga ita ce kaɗai take da alhakin karɓar waɗannan kuɗaɗe, kuma ta baza jami'anta a lungu da saƙo na jihar Kano domin karɓar kuɗin fakin na abin hawa. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano na alfahari da godiya ga al'ummar jihar Kano masu albarka bisa haɗin kai da goyon baya da suke bata. Da fatan al'ummar jihar Kano za su ci gaba da bai hukumar tattara kuɗaɗen shiga haɗin kai da goyon baya a kowane lokaci. Wannan saƙo ne daga shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, Abdulrazak Datti Salihi.
Domin ci gaban mu Kano, kuma dafawa hukumar tara.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Tijjani Adamu da muka yi rashin sirikinsa, Allah Ubangiji ya ji ƙanɗan makwayan Kano. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, da kuma ku da kuke sauraronmu nake mana fatan in tamu ta zo mu cika da kalmatin shahada. Na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.